الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau muna 19 ga watan Ramadan na shekara ta 1446 hijirar manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ya daidai da 16 ga watan uku, a 19 ga watan uku na shekarar miladiyar Annabi Isa ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam na 2025. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan basosi namu na cikin watan Ramadan. Bayan mun yi zama a jiya, mun fara zaman wakil Lailatul Qadr. Kafin fara shiga cikin mawdu'i, ina taya yan uwa mu'minai, ina gabatar musu da ta'aziyya, musamman zuwa ga sahar muqaddasa Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, da kuma saha ta mala ta marja'anmu masu girma, da kuma malamanmu masu daraja, da kuma yan uwa mu'minai maza da mata, daidai lokacin sarar Amirul Mu'minin salawatullahi wa salamuhu alaihi, wanda muke cikin shi a halin yanzu. Daidai wannan lokacin Amir salamullahi alaihi yana cikin zaman jinya, wanda a ranar 21 ya bar duniya bayan an sare shi a masallaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon riko da wulayarsa salawatullahi wa salamuhu alaihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da mu ayan shiyarsa na gaskiya, kuma kada ya raba tsakanin mu da tsoron alfarma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da ta mu ta zo, Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da shahada ta farkin sa. Allah subhanahu wa ta'ala waliya tawfiq ne. A cikin Risalatul Huquq za mu tashi a jiha ta uku dangane da haƙƙin uwa, inda ƙarshen maganar Imam Zainul Abidin yake cewa: tashkurha ala qadari dhalik wala taqdiru alayhi illa bi'aunillahi wa tawfiqihi. Ma'ana, ka gode ma mahaifiya daidai gwargwadon wannan abin da muka faɗa a baya, inda ta kasance duk gaɓuɓɓanta tana gabatarwa wurin kare mutum bayan cikinta ya zama maɗauka, inda mutum ya zauna na tsawon wata 9, nonanta ya zamanto nan ne wurin mashayarsa, nan ne abincin shi yake, nan Allah ya ajiye mishi abincin shi, cinyoyinta ya zamanto wurin kwanciyarsa. To bayan ya faɗi duk waɗannan wahalhalu da ta yi, duk wanda Alƙur'ani ya faɗa wa sai na insani bi walidayhi ihsana, to sai kuma yake faɗin cewa to ka gode mata akan haka. To wannan sharhi na ce mun taɓa yi na ta wani perspective, yanzu kuma mun ɗauki kuma wani janibin muna ɗabbaƙawa, musamman a cikin wannan littafi mai albarka, wanda ɗaya daga cikin malamanmu masu daraja wanda ake kira As-Sayyid Diya'u As-Sayyid Adnan Al-Khattab Al-Qati yau Al-Qatifi, mutumin Qatif ce ta ƙasar Saudiya. Saboda haka yana mana sharhi wanda yake na janibin ko a janibin lugha kuma ba ya karewa ayoyi, ruwayoyi masu yawa ya kawo, ba su ne na bidiyoyi da Fiye da sauran basussuka, amma sauran basussu ma akwai su kamar ba su lura. Nan ma ya kawo mana ya ce wa su'al alladhi yatrahu nafsahu fil maqam. Tambayar da take tilasta kanta a wannan muqamin huwa anna imam lima istakhdama mufradat shukr. Dan menene imam ya amfani da lafazin ash-shukr duna ghaira min al-mufradat, sabanin wannan kalma na daga mufradat? Saboda imam ya ce mana fata shukuraha, sai ka gode mata. Bai ce fatu jaziha ba, ka saka ka mata, au fatu kafi'aha, ko ka rama mata. Wannan huwa duka akwai mutara da ba shigen haka, duk da suna da ma'anonin su da bambanci. Walil ijabati an hadha su'al, don ansa wannan tambaya din na ko ladaina ana win salasa mutaqarib, muna da unwanoni guda uku sun yi kama da juna. Alhamd, akwai kuma mene bayan alhamd akwai almadahu, sannan akwai ashukur. Yace sun yi kama da juna. Menene yake nufi da alhamd? Muradi na alhamd shine unwanin sa at-tana'u 'ala al-jamil al-ikhtiyari, godewa wani abun alkhairi da abin kirki da aka yi a lokacin da mutum ke da zaɓinsa, ko ya yi ko ya bari. Ba masalan inda ma yanjahu al-walad fil imtihan, kamar lokacin da yaro yake nasara a jarabawa, fa najahu fi'lun ikhtiyari, nasararsa a jarabawa aiki ne na zaɓi. Wa inda ma yathni al-abu ala fi'l waladihi, lokacin da uba yake yabo ga aikin ɗansa, fa sana'uhu alaihi yutlaqu alaihi unwan al-abd. Wannan yabo din shi ake ce masa mene? Shi ake ce masa da alhamd. Aka mun fassara ma malaman mu tun na zaurewa na gida sukan fassara da yabo da godiya, sukan hada duka. To za ku ji dalili. To sai kuma menene unwanin almadah? Shi kuma almadah fa yuradu bi al-thana ala al-jami', yabawa akan abin da aka yi mai kyau, sawa'un kana ikhtiyariyan am lam yakun. Kenan alhamdu akhassu min al-madah, wal madahu a'ammu min. Haka ne, saboda almadahu ko da zabi ko ba, har alhamdu sai da zabi. Abinda aka yi ana da zabin iko a bari, to shi ne ake alhamdu ga mutum. Amma ashkuru to shi ko da ikhtiyari ko ba. Fa inda ma ya tamatta shakhsun bi zaka'in khariq, lokacin da mutum yake da menene zaka kira shi, kaifin hankali na ban mamaki wanda ya wuce iyaka, ya wuce abin da aka sani. Wa ya ci shakhsun wa yuthni ala zaka'i, sai wani yana son ya yabi irin wannan kaifin hankalin nasa, yutlaqu ala thana'ihi alaihi unwan al-madah. To da a nan ne ake kira madah. Haka ne, la unwan al-hamd, ba za a kira shi da sunan alhamd saboda nan ba da zabi akan kaifin hankali, ba shi ne ba kai shi kaifin hankali, ba da zabi akan kaifin hankalinsa. Allah yana kamar yadda ya halicce mu da sufofi daban-daban, kamar yadda baka da zabi akan tsawon ka ko gajarta ka ko kiba ka ko wane ne, haka baka da zabi akan kaifin hankali. Riskan mutum to akan abin da mutum yake da shi aka yabe shi, wanda ba da zabi akai ana kiran shi mene da yabo. Haka ne. To haka nan kuma ana yin amfani da almadahu shi ma ka abin da ake da zabi, yake da zabi. Saboda haka shi almadahu yana ɗaukar ma'anoni guda biyu, abin da ake da zabi a kai da wanda ba da zabi a kai. Da haka yafi zama a ammu min alhamd. Alhamdu akan abin da ake da zabi ne kawai. Haka ne. Mimma yani anna nisba bayna unwan alhamd wa bayna unwan almadah hiya nisbatu al-umum wal khusus al-mutlaq. A cikin maliki, cikin nasab al-arba'a da muke da su, at-tasawi, at-tabayun, al-umum wa khusus mutlaq, al-umum wa khusus min wajhayn. To abin da ke tsakanin alhamdu wal madah shine umum wa khusus mutlaq, ya'ani kullu madahun huwa hamdun wa laysa kullu hamdun huwa madah. Haka ne. To amma al-unwan al-thalith, shi ko unwani na uku, wa huwa unwan shukr, wanda imam ya amfani da shi. Wa yurad bihi thana ala al-fi'l al-jamil al-ikhtiyari alladhi yakunu in'aman. Shi da shukr, abinda ake nufi da shi yabo akan aikin kirki na zabi Amma wanda wannan aikin yake ɗaukar sigar ni'imtawa. Idan an ni'imta wa mutum ne, to shi kenan wannan ya zama sai a ce shigo. Fa inda ma yan'amu shakhsun ala shakhsin akhar, ko kuma yun'amu, an'ama yun'amu, a lokacin da wani mutum yake ni'imta wani da wata ni'ima, bi ayyi ni'matin kanat, kamar ya bashi sharka, kamar ya kawo shi gidan shi ya aje shi ya ni'imta shi, kamar ya karantar da shi, kamar ya bashi jari na kasuwanci ko sashen shagon shi na kasuwanci, kaga ya ni'imta shi da wata ni'ima haka ne wanda take ci gaba da adali. To fa ne alai sai ya gode masa bi izai an'ami, a gefen wannan ni'imta shi da yutlaqu ala sana'i hadha unwa ash-shukr, ana kiran wannan da ash-shukr. To wannan shine abinda malamai suka faɗa kamar ar-ragib a cikin.